Kenan wanda ya ɗauko aure, ya rubuta da gidansa, ya rubuta da komai, to kaga dole abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi tufatarwa, wurin zama da kuma magani na asibiti gurgudun iko. Shi yasa Allah ya yunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ata Allah.
Na'am.
Kowa gurgudun yadda Allah ya aje shi haka zai ciyar. In Allah ya yalwata maka sai ka yalwata, in kuma akwai kunci sai ka ciyar gurgudun abin da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha.
Illa.
Na'am, to wayannan su ne.
Na'am. Mm.
To shi yasa mun saba da an za a aure aure sai ce da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ba da wurin zama da karantar da addini, ya tashi daga Alhaji wani ya koma wajen ango kenan.
Mm. Kuma mm.
To wayannan ana yin su, su ma haka din suke tafiya a al'adance ma an riga an saba da su.
Na'am.
Na'am.
To malam, dangane da hikimomin yin auren, wato kamar yadda ka faɗa tun kafin ma a ce zuwan addinin musulunci, duniya gaba ɗaya ta san cewa ana yin aure.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, al'adu mabambanta, kowane al'ada ana yin aure, kuma ba za a rasa hikimomin duk abin da aka ce, musamman ma kamar aure wanda yake da kyau har ana iya yin shi al'adu da wasu addinai mabambanta, kowa ya aminta da shi, to kaga yana da matuƙar tasiri kenan. To malam, menene a ce tsantsagwaran hikiman da ke ciki na yin aure? Idan aka ce yau mutum ana buƙatan ya zama ya kamata ya aure don ya zama yana tarayya da wata, malam, kamar ya menene hikimomin da suke cikin yin hakan?
Malamai suna ambato hikimomi masu yawa a ɓangaren shari'a na yin aure.
Na'am.
Daga ciki dai akwai abin da ake kira wanzar da wato zuriya wanda ake samu ta hanyar auratayya.
Na'am.
Na farko kenan, misali lokacin da mutum a mace ta je ta yi yawo a titi ta haifi ɗa, yanzu ka ga ɗan nan misali shi bai da kawu, bai da baba baffa, babu, bai da ɗan uwa, za ce ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, babu wannan ɗan uwa na uba ɗaya.
Mm. Mm. Babu. Mm. Mm. Mm.
To shi sai kaga a society sai kalli kansa shi kaɗai.
Ƙwarai da gaske.
To wanzar da wannan misali idan mutum ya je anguwar Rimi, Malam Usman, ya auro mace, to za ka ga ya ƙulla alaƙa da anguwar Rimi, ya kawo Kabala misali, to sai ga Kabala ta samu wannan wato alaƙa na anguwar Rimi, domin ka ɗauko mace daga anguwar Rimi, iyayenta suna can.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kenan 'ya'yan da za ka haifa akwai kakanninsu a anguwar Rimi, akwai kawunninsu a anguwar Rimi, akwai baffanninsu a anguwar Rimi, akwai kuma 'yan uwan su ita matan da ka auro tana 'yan uwa maza, su ma suna zaune a anguwar Rimi sun haihu, akwai 'yan uwan 'ya'yan 'yan uwansa.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Unguwar Rimi, na'am. Mm. Na'am.
Sannan tana da 'yan uwa mata, su ma kila wasu su yi aure a Tudu Wada.
Mm.
To kenan kaga an samu daga Tudu Wada ma akwai 'yan uwa wanda suke wato 'ya'yan 'yan uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm. Mm. Na jini.
To lokacin da wani abu ya tashi a Tudu Wada zai tuna fa akwai ɗan uwana wanda akwai ƙanuwan mama ta tana aure a Tudu Wada, zai yi wannan feeling ɗin.
Mm. Na'am.
To yana daga cikin hikimomi a samu wannan ɗin. Sa'annan a samu 'ya'yan, a samu su ta hanyar da an ce kai waye ne, ce ni wane ne, ɗan washe ɗan Alhaji wane, ɗan wa ɗan Alhaji wane, da ka ɗaya na son Alhaji wane kuwa, a babanmu ya yi aiki da shi, ko abokina na san ɗansa kaza kaza.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan attanasul ɗin samun 'ya'ya ta wannan hanya yana da cikin hikimomi na yin aure.
Mm. Mm.
Shi yasa za ka ga annabawa gaba ɗaya akan samo su ne ta hanyar aure.
Mm.
Ta shi yasa ake kira cikin wato dangantaka mai kyau ake samun annabawa daga farko har zuwa ƙarshe.
Mm.
Za ga in ka bibiya za ka samu wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane har zuwa ƙarshe duka annabawa.
Na'am.
To wannan yana daga cikin hikima a samu ‘ya'ya a wanzar da nau'i na mutum ta hanyar auratayya, ta hanyar samun cewa ɗan wane, jika wane, jika wane, jika wane, sa'annan maman ma haka, baban ma haka.
Mm. Mm.
To sai ga an samu abun ne. Yanzu misali abun mamaki, in zaka je kila wani gari Kano ko kuma Makarfi ko wani wuri, kana zaune sai ka samu wani mutum, sai ga in ka bincika kila can family ɗinku can sama suna da alaƙa da juna.
Mm. Na'am.
To wannan yana daga cikin abin da ke abin nan. Sa'annan abu na biyu, buƙatuwa na namiji zuwa ga iya mace ko kuma buƙatuwan mace zuwa ga ɗa namiji.
Na'am.
Ba wani mutum da Allah maɗauki sarki ya yi shi lafiyayye face yana buƙatan aure. Shi yasa zaman aljanna bai ishi annabi Adam ba sai da a ƙirƙire masa.
Gaskiya.
Kaga aljanna dai shine makura, amma duk da haka bai samu natsuwa ba sai da aka samo masa matansa suka zauna.
Mm. Kankat ƙwarai. Mm.
To Wannan natsuwan shine Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya da natsuwa da kuma rahama.
Na'am.
To wannan bukatan miji zuwa ga mace da kuma bukatan mace zuwa namiji shi yasa aka samu wannan, wato aka shar'anta yin aure a addini. Domin in ka kalla ƙasashen kaman ƙasashen da ba aka kaman su ƙasashen Turawa, su Germany, su France da sauransu, inda kawai mutum zai iya zuwa ya biya bukatansa ba tare da aure ba.
Mm.
To sai ga su sun ɗauki mace a matsayin kawai in ka auro ta kawo ta gida, ka kawo ma kanka liability, nauyi, tunda za ka iya samun ka biya ma kanka buƙata da cikin lokaci kaɗan, kuma ka biya ɗan kuɗi kaɗan ka ƙara gaba.
Mm. Liability, hidima da ɗawainiya. Mm. A lokacin da kake ƙwarai.
Ba ruwanka da samar da gida, ba ruwanka da tufatarwa, ba ruwanka da kuɗin magani, ba ruwanka ka haifi ai ashe za ka je makaranta.
Mm. Mm. Mm.
Su babu wannan a addini, tunda ba ruhi.
Na'am.
To su sai su ga kawai aure ma wani ɗawainiya ne.
Mm.
Sosai ga mata suna zaune sosai, ya zama mata sun zama kaman su ne koma ba kare da mutum zai je ya siyo, sai ga yafi mace ba value, wato daraja a wurinsu, saboda yadda suke ɗaukan mata.
Oh yes, billah. Daraja, kima na.
To wannan shine addini ya tsara shi, in zaka biya buƙata to sai ta haurin auratayya.
Mm. Mm.
To kuma kowane mutum Allah ya halice da wannan buƙata.
Na'am.
To wannan yana daga cikin hikimomi. Hikima ta biyu kenan.
Mm.
Hikima ta uku na aure shine a samu taimakekeniya tsakanin mata da miji wajen tarbiyyantar da 'ya'yan da za a samu.
Na'am.
Domin akwai wani aiki, Malam Usman, kai ba za ka iya yin shi ga yaro ba.
Gaskiya ne wannan.
Akwai wani aiki wanda kuma mace ba za ta iya yin shi ba.
Mm, sai da
Kenan akwai ɓangaren da kai ne za ka yi wannan aiki a 'ya'yan da za ka haifa, akwai ɓangaren da kuma mace ne za ta yi.
mm. Mm. Mm.
To sai ta riƙe nata ɓangaren, kai ma ka riƙe naka ɓangaren.
Mm. Ɓangaren, na'am.
A lokacin da aka rasa ɓangare ɗaya, misali aka samu 'ya'ya ta uwa kawai babu uba, to za a samu matsala wajen tarbiyya.
Mm. Na'am.
Ko kuma aka samu 'ya'ya uba kawai suke da su babu uwa, nan ma za a samu matsala, saboda uban dole fita nemowa.
Mm. Mm.
To iya fita nemowa, wa zai kula da yaro jariri ƙarami wanda yake rarrafe ko wanda baya ma iya tafiya? To wa'annan taimakekeniyan yana daga cikin hikima na auratayya, a zaman zamantakewa, a taimaka ma juna wajen tarbiyyantar da ɗa har ya zama mutum, shi ma ya samu yadda hanyar da zai kama gabansa.
Gaskiya kam. Mm. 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 Wato a zamantakewa kenan. Mm. Na'am. Mm.
To wannan yana daga cikin hikimomi.
Mm. Na'am.
Hikima ta gaba shine a tsara alaƙa tsakanin mata da miji.
Na'am.
Wannan alaƙa sai ka ga misali mutum ya tafi Kano ko ya tafi Maiduguri ya je ya auro wata.
Mm.
To wannan alaƙan da aka tsara, shi ma sai ka ga wani daga cikin ƙanninta suna zuwa gidanta, nan ma shi ma sai ya ga wata, ko ‘ya'yan ƙawar matan mutum, ko wasu dai da suke anguwa, sai ga su ma.
Mm. Mm. Mm.
To akwai alaƙa ta zamantakewa ta yau da kullum. To inganta wannan alaƙa yana daga cikin hikimomi na yin aure.
Na'am.
Sai abin da na ɗan taɓo kaɗan shine wato mutum ya ji shi ma yana society ɗin gaba ɗaya nasa ne, shi kansa yana daga cikin hikima.
Na'am.
Kamar misali da na yi ɗazu, lokacin da aka samu ɗa a titi kawai, mace ta samu ɗa ta haife shi, to kaga wannan ɗan uwa kawai yake da ita.
Mm.
Idan ta bar Kaduna misali ta tafi Lagos, to shi zai buri Kaduna nan, in zai iya ƙona Kaduna bai da damuwa, don bai da kowa, domin uwarsa ne kawai ya sani, babu bai san kakansa ta ɓangaren iyayensa ba.
Mm. Ya ƙwarai da gaske.
Ita ma kila haka aka same ta.
Na'am.
In ka ce nuna mun ita ma misali inda aka bi ba tare da aure ba, aka tambayi mama ina babanki, babu.
Mm.
Ina mamanki, babu.
Mm, ba na'am.
Shi ma ina babansa, babu a titi. To kaga lokacin da wani abu ya taso magari, to bai da wani tunani, kawai shi in zai tsira to komai ma zai iya jefa bom ya ƙara gaba a gari.
Mm. Mm. Kowa ya lalace. Eh, gaskiya.
To samar da wannan tunanin cewa ina da ɗan uwa a unguwar Rimi, ina da shi a Kabalan Costain, ina da shi a Tudu Wada, ina da shi a cikin gari, to duk abin da zai faru ina tunani akwai jini na, ba zan iya yadda wani abu da zai cutar da al'umma ya faru ba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To kaga shi ma yana daga cikin hikimomi na yin aure.
Na'am. Mm.
Wannan kaɗan daga ciki kenan.
Gaskiya ne. To malam, dangane da maganan da kai, abin da ya shafi shi wato zamantakewa na aure da kamar a ce wurin tarbiyya da sauransu, harkan abin da ya shafi taimakekeniya na ana buƙatar miji shi ma ta inda zai shigo ta tarbiyya, da inda uwa ita ma ita ce ta ɓangaren tarbiyya. To malam, a iya wannan taimakekeniyan ta tarbiyya shine kawai hikiman da ke ciki, ko hatta ma kamar yanzu da ake cewa idan mutum magidanci ne, in ya je ya kwaso wasu matsalolin shi ko damuwa, kila zai zo ya zama yana da abokiyar shawara, yana da abokiyar da za ta kwantar mishi da hankali. Sannan kuma malam, daga wasu irin taimakekeniya ne ake sa ran Za a iya samu tsakanin wato ma'aurata biyu, miji da mata, ko dai ya Allah mata ta ba miji ko miji ya ba mata?
A to, dama daga cikin wa'annan abubuwa shine daga ciki abin da nake ta'awun ɗin nan. Ta'awun shine taimakekeniya. Wato mace ta taimaka ma mijinta, shi ma ya taimaka mata. A lokacin da misali miji ya fita aka bata masa rai, to yana dawowa sai ya samu gidansa a tsare. In abinci ne misali an ajiye masa, ga ruwan sanyi. Da lokacin da aka samu masa ya zauna, aka bashi ruwan sanyi ya sha, kila kafin ma ya zo an kunna AC, in akwai AC ɗaki ya yi sanyi. To nan sanyi na jiki shi zai ba da sanyi na zuciya. To shi ma yana daga cikin alaƙa. Sa'annan a lokacin da kake ta cikin damuwa, kayanka ko su yi dotti ko ɗakin ka zai zo a wanke maka shi ko a share maka, sai ka samu komai yadda kake so. Duka yana daga cikin wato mai sunansa wato taimakekeniya. Haka ita ba lokacin da take da buƙata na wasu abubuwa, kana nan za ta iya cewa siyo mun kaza ko kawo mun kaza, za ka kawo. Wannan duka zamantakewa na yau da kullum abin da ya gada kenan. Yana daga cikin hikimomi da Allah madaukakin sarki ya shar'anta zamantakewa tsakanin mata da miji. A lokacin da ɗaya yake zaune ba tare da ɗaya ba, to gallu yadda ya kai, inda ya kai munzuli, za ka ga akwai tawaya tare da shi. Ko namiji misali ka ce kai za ka dafa abinci kullum, kai za ka share gida, kai za ka yi abubuwa, kaga wannan duka yana daga cikin aiki ne da namiji zai yi wahala ya iya su. To kaga waɗannan abubuwa duka. Sannan ita kuma akwai ayyukan da ba za ta iya yi ba, saboda misali akwai biya ma yara kuɗin makaranta, akwai tsawatar ma yara, akwai nemo abinci a ci, wahalhalu dai na rayuwa na yau da kullum wanda za a fita duka, ita ma kanta ba za ta iya yi ba. To kaga wani ɓangare kai ka taimaka mata, ita ma ta taimaka. Wannan kenan. A kafin mu je nan, akwai muna so mu kawo abin da ya shafi hukunci na yin aure, domin kowane abu kamar yadda muka faɗa yana da abin da ya shafi arka, sharuɗa da kuma rukunai da hikima da kuma hukuncinsa. Misali, shin aure wajibi ne, sunna ne, mustahabbi ne, makaruhi ne ko haramun? Waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da ake magana akan kowane. Misali, in ka zo akan sallah, sai ce sallah wajibi ne. To sa'annan sallah kuma tana da sharuɗa, tana da wajibai, tana da rukunai, tana da sunnoni.